I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 13 ga watan Satumbar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban. Musamman yanzu da ka sani an riga an kammala wasannin ƙasashe. Kowane ɗan wasa ya koma sansanin ƙungiyarsa, kuma tuni shirye-shirye suka ɗauki ɗumi, jerin ƙungiyar suka shiga shirin tunkarar wasar ƙarshen mako tare da wasanni a gasar cin kofin zakaru ko shakka babu. Duba da cewa a tsakiyar mako mai kama akwai wasanni a gasar cin kofin zakaru kamar da ka sani. To a daidai wannan gabar za mu dubi bayanai a sansanin jerin ƙungiyoyi daga sassa daban-daban, musamman waɗanda za su murza wasa a ranar Asabar nan. Tunda ka sani ƙarfe 12:30 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi, Arsenal za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest a filin wasa na Emirates. Kazalika Chelsea da misalin ƙarfe 8 za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford a wato filin wasa na ƙungiyar ta Brentford GT Community Stadium kamar da ka sani. Kazalika a gefe guda a gasar cin kofin La Liga, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da misalin ƙarfe 3:15 za ta kai ziyara filin wasa na wato Real Arena, inda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad karawar da za su yi a wannan gasa na cin kofin La Liga. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni guda uku insha Allahu tare da warware bayanan su ɗaya ba ɗaya da kuma duba na tsanaki kan kalaman masu horaswa na waɗannan jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya. Duba da cewa duk ƙungiyar da za ta murza wasa mafi akasari dama jajiberin wasan a nan ne mai horaswa yake gana da manema labarai tare da warware bayanai ɗaya bayan ɗaya a wato daidai lokacin da suke shirin tunkarar wannan wasa ko shakka babu. Da za mu dubi bayanai sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kalaman mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Sakamakon cewar Amorim ya gana da manema labarai shirye-shiryensu na tunkarar wasan hamayya na birnin Manchester da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. A daidai lokacin da za mu dubi kalaman shi ma Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan Manchester City shirinsu na tunkarar wasan hamayya na birnin Manchester, duba da cewar ranar Lahadi mai zuwa rana ce da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su kikire ni a filin wasa na Etihad ko shakka babu. Za mu dubi bayanai ɗaya bayan ɗaya dangane da kalaman masu horaswan gaba ɗaya, kafin kuma mu dubi kalaman shi ma mai horas da 'yan wasan Liverpool Arne Slot. Tunda kamar da ka sani Arne Slot mai horas da 'yan wasan Liverpool ɗin ya gana da manema labarai shirin sa na tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley a ranar Lahadi mai zuwa. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, nan ma shirye-shiryen su na tunkarar wasa da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia a ranar Lahadi. Duba da cewa a daidai wannan gabar shirye-shirye sun ɗauki ɗumi, kuma akwai bayanai kan raunin jerin 'yan wasa guda biyu Marc Bernal da wato Gavi duka na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Da kasance tare da ni kawai zaka ji cikakken bayani ƙwarai da gaske dangane da wato waɗannan jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya na ka bayani akan su mataki mataki bayan mataki domin ganin cewa mun san yadda abubuwa suke tafiya ko shakka babu. Kai kafin mu dangana ko ina, akwai saƙon godiya na musamman da nake so in danka magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, musamman jerin mutane 10 da zan lissafo a daidai wannan lokaci. Ƙwarai ku da gaske, kan gaba a cikin su shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Buhari Lawan, ga kuma Ibrahim Dawakin Dakata, Jamilu Lukuro, Alhaji Naziru na ƙasar Nijar, akwai Alhaji Kabiru na ƙasar Saudi Arabia, akwai kuma Shafi'u na ƙungiyar ta Real Madrid wanda ya kasance mataimakin sarkin yaƙin ƙungiyar ta Real Madrid na farko. Ga Sani Filisha na ƙungiyar ta Real Madrid shima, da kuma Mai Kwai mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ƙwarai da gaske, da kuma Abdulmalik shima wato sarkin tsafta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Waɗannan mutane wato tara da lissafo, na 10 a cikinsu shine mamamu, wanda tabbas shi ma a daidai lokacin da za mu mika wannan saƙon godiya za mu taya ƙungiyarsa wato ta abbatuwa murnar lashe kofi da ta yi karo 6 a jere, wanda shi ne mai horas wanda ya jagoranci wannan ƙungiya ta lashe waɗannan kofuna ɗaiɗai har guda 6. Dan yanzu ya fara nazarin jinginewa aikin horaswa ne ma gabaki ɗaya, duba da cewa ya mamaye ciki da wajen ƙasar Libya gabaki ɗaya. Muna taya ƙungiyar kamar nan, muna kuma tura saƙon godiya na musamman ga ilahirin waɗannan mutane. Alhajin Allah da wannan saƙon shigoji ne ka fara gasar cin kofin zakaru. Saboda ido na ya buɗe to komai na wartsake na da DDI. To shine na fita na dan samu wata ƴar kaza na dan kaga ne ai, dan samu wani lungu haka na shiga na warware mata aiki, na ce to ko yanzu a fara gasar zakaru, na fara ganin komai garau yanzu. Kakan wasa ta kama na da City Na ɗauki hanya, amma muna godiya 100% ƙwarai da gaske da ƙoƙarin da magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid suka yi. Shugaban ƙungiyar Buhari Lawan Ibrahim Dawakin Dakata, Jamilu Lukoro, Alhaji Naziru, Alhaji Kabiru, Mamamu Shafi'u na ƙungiyar ta Real Madrid, Sani Finisha da kuma mai kwai karan kansa tare da Abdulmalik, wato sarkin tsafta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Muna godiya 100%. Ba a nan bayanin ya tsaya ba, tabbas shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya ba da ba'asi na minti guda tare da mika sako wa abokan hamayya. Abin da yake nan ya ba da ba'asi na minti guda, bara kuma saurari abin da shugaban magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid Buhari Lawan ya faɗa dangane da wannan sako da suka turo.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mai magana Buhari Lawan, shugaban magoya bayan Real Madrid na shafin Kurra. Shugaban magoya bayan da suka fi kowane magoya baya ƙwazo da kuma hazaƙa. Shugaban magoya bayan da suka fi kowane magoya baya nuna za su yi. Mun ba da dama tun lokaci mai tsayi an fara sai zama ba kowa ya motsa ba. Shugaban kaji ba na kun yi shiru. Arsenal ba labari, Manchester United shiru ne, ko ina shiru. Dama mun ba ku lokaci, to muka ce mu bari mu fara turo saƙon mu saboda a girgije. Saboda season ɗin nan ba ƙaramin taka rawa za mu yi ba, za mu taka rawa ta muhimmanci, za mu yi karin kumallo da manya-manyan kofuna, saboda mu ne ɗaya tim ɗaya tilo wanda duk duniya ba kamar mu, kuma tim ne wanda take da magoya baya jajirtattu, haziƙan magoya baya wanda suke taka rawa a kowane muhimmanci, a kowane minti muna iya taka rawa ta kowane ɓangare. Saboda haka za mu jira mu ga wanda zai mai da martani. Ina nan na zuba ido, za mu ga suwa za su motsa, za mu ga suwaye ƴan kaji naji, za mu ga kuma suwaye masu ƙwazo. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Magana Buhari Lawan.
To muna godiya 100%. Buhari Lawan, shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Wasan Madrid ƙarfe 8 na dare ne, ko in ce ƙarfe 3:15. Amma za mu ajiye Arsenal a gefe, za mu ajiye Chelsea a gefe a gasar ajin Premier, daga Real Madrid za mu faro. A'a, ba mu isa ba. Daga Madrid za mu faro, dole mu. Za mu duba na tsanaki ɗaya bayan ɗaya dangane da bayanai da suke fitowa daga cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Musamman karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad filin wasa na Real Arena da misalin ƙarfe 3:15. Tuni tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid suka kwashi kayansu suka dangana birnin San Sebastian ta ƙasar Sifaniya domin tunkarar wannan wasa. Kuma ya tabbata cewar alƙalin wasa Gil Manzano shine zai alƙalanci wannan karawa. Gil Manzano ne wanda aka saro ƙwallo Jude Bellingham ya ta satar da ka a raga kan wasa biyu da suka gabata, alƙalin wasan ya busa tashi, mugabar Real Madrid suka dinga ƙorafi. Kwarai ku da gaske. To yanzu shine zai jagoranci wannan karawa tare da zamana cewa shine alƙalin wannan wasa ko shakka babu tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. To ya ne kan ana zancen wasanni huɗu a jere, nasara huɗu a jere ne a cikin sansanin Real Madrid, ko ya ne zancen zai kasance? To shine dai dan gaskiya sun fara wannan kakan wasan akan matakin da ya dace. Duk da kana iya kallon rawar da suka taka ka ce baka gamsu da ita ba ko na minti guda, amma me farko farko ne ƙwarai da gaske. Real Madrid din tana ƙoƙari ne na ganin cewa sun kammala fahimtar lissafin sabon mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ko shakka babu. Yanzu an marza wasanni guda uku. Real Madrid ta zara kwallaye shida a cikin waɗannan jerin wasanni tare da ɗaukan wato maki 9 gabaki ɗaya, kuma ƙwallo ɗaya tak aka zira musu a raga a wannan kakar. Wanda ni shine abin da ya fi burge ni da tawagar ƙungiyar kakan da ta gabata sun sha wuya wajen hana ƙungiyoyi zira musu ƙwallo a raga. Amma kaga yanzu wasannin suke buga suna taka rawa kuma suna tare gida da kyau tare da ƙirƙire wasannin ba tare da an zira musu ƙwallo a raga ba. Maganar gaskiya shine ko kamar yadda na faɗa, kana iya kallon rawar ka ce baka gamsu da ita ba, amma kuma in sabon mai horaswa ya zo irin abin da ake tsammani kenan daga tawaga, saboda suna buƙatar lokaci don su fahimci abin da yake so ya kawo. Amma kuma shi mai horaswan ya sani a babbar ƙungiya baka da uzuri ko na minti guda, musamman a Real Madrid ba za su zuba ido su ce to shikenan mun baka lokaci ba, ina madar ba su haka, wallahi ba za su yi ba, sallaman ka za su yi, babu abin da ya dame su. Ai shi yasa kullum nake ba da misali da Julen Lopetegui, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙasar Spaniya da Real Madrid. Ƙungiyar lokacin suna taka wasa fa ƙwallo ne ba sa iya zira a raga, amma aka ce masa ka gane in ba za mu ci wasa ba za ka ci. A gagara cin wasa aka ce masa to can in ka tafi kar ka dawo, haka saka masa. Yanzu ya tafi shikenan. Shi kuma Alonso da yake yana da wayo, ka san na yi ta jawabi dangane da maganar shin idan ya zo zai samu lokaci, yaya ne abin zai kasance. To shi a daidai lokacin da yake neman wannan lokacin ya zama na cewa ya kawo wani ɗabi'a wa ƙungiyarsa. Wannan ɗabi'ar ta kasance na samun nasara ne a wasanni duk ya duk rintsi, ko da sun taka rawa ko da ba su taka rawa ba, wanda wannan kuma abu mai kyau ne ƙwarai da gaske a babbar ƙungiya. Ka gane Alonso nan ana tafiya ma muna ƙara fahimtar sa ne, maganar gaskiya. Ana tafiya muna ƙara fahimtar sa ne ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Magana ta domin Allah kenan. Kuma kaga yadda yake caccanje tawaga wanda mun ji dama bayanai sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske mai horaswa ne shi Wanda ƙungiyarsa ta kasance akan matakin sauya tawaga da yake daga lokaci zuwa lokaci domin ganin cewa ya ba kowa isasshen lokacin da zai iya bashi abin da yake buƙata a daidai lokacin da ya kira shi ya ce masa ya zo buga masa wasa. Yanzu bayanai sun tabbatar a cikin sansanin Real Madrid cewa Alonso lissafin da yake na sauya tawaga a wasanni guda uku na farko da ya yi lissafi ne guda ɗaya da ya ta'allaka da gasar cin kofin Club World Cup da Real Madrid ta murza a ƙasar Amurka. Ya san cewa akwai gajiya tattare da 'yan wasan. Dan haka dole ne na lissafi yau ya hutar da wannan, gobe ya hutar da wancan, saboda ya lallaba 'yan wasan kada ya zama na cewar ya kure musu lissafin su gabaki ɗaya tun kafin a je ko ina. Shi yasa yake wannan domin ganin cewar 'yan wasan suna huta ana tafiya, kuma daga zaran kaka ta nisa lokacin da gasanni suka ɗauki ɗumi, 'yan wasan za su jajirce domin ganin cewar sun bashi abin da yake buƙata. Karawa da Real Sociedad ɗaya daga cikin waɗannan wasanni ne, tunda kamar da ka sani Real Sociedad ƙungiya ce wacce take ba da matsala wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wasu lokutan a wasanni a gasar cin kofin La Liga. To yanzu ne alƙalamar ƙididdiga sun tabbatar da cewa Real Madrid a wasanni 183 da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad, Real Madrid ta yi nasara a wasanni 102. Lambobi masu kyau. Amma fa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad ƙungiya ce da ka iya bawa Real Madrid wahala a wannan wasan. Amma kuma idan aka zo ga matakin nagartan 'yan wasa, in aka zo ga matakin 'yan wasa da za su sauya fasalin kara cikin ƙanƙanin lokaci, 'yan wasan da za su iya kasa sakamako ƙungiyarsu, ka sani Real Madrid tana da waɗannan 'yan wasan ƙwarai da gaske. Kamar da Bature su tura suke fada, za su ce maka 'yan wasan gaba su za su cinye maka wasa, 'yan wasan baya kuma su ne za su lashe maka kofi. Madar sun nuna tabbas 'yan wasan baya su a wannan shekarar duk da wasanni uku aka fafata, amma sun ɗauki hanya na ganin cewar sun tallafa ƙungiyarsu ta yi yaƙin neman lashe wannan kofi na gasar La Liga. 'Yan wasan gaba ko Kylian Mbappe ka sani bai zo da wasa ba ko na minti guda ƙwarai da gaske, duk da cewar yanzu aka fara, amma dai dama an ce Juma'ar da za ta kyau daga Laraba ake gane ta ko shakka babu. Real Madrid a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad wacce ta karkare a mataki na 11 a teburin gasar cin kofin La Liga a kakar da ta gabata, wanda shine gurbi mafi muni da Real Sociedad ta taɓa kammala kakan wasa a cikinsa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To, bayanan ba nan suka tsaya ba, sun tabbatar da cewa a wannan kakar ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad maki biyu kacal take da shi a wasanni guda uku. Kaga ba su fara kakan ma da kyau ba. Real Sociedad ana iya cewa tana cikin mawuyacin hali. Kasuwar da ta gabata ba su yi wani ƙoƙari na inganta tawaga ba saboda dokoki shirman Javier Tebas. Shirman sa ne ja duk wannan abun. Bayan nan kuma sun yi ƙoƙari na ganin sun riƙe 'yan wasan su masu nagarta ko shakka babu. Musamman wato Kubo wanda tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne shi ma, sai dai kuma Martin Zubimendi da bala'i sai da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta karɓe shi. Amma duk da haka sun riƙe Kubo ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya, shi da Mikel Oyarzabal wanda suna iya taka rawa a ƙungiyar ta Real Sociedad a wannan wasan. Bara dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya gana da manema labarai. A ganawarsa da da manema labarai an tambaye shi, shin ya yake gani Kylian Mbappe, Vinicius Junior da Rodrigo za su iya fafata wasa a lokaci guda? Yace ko ƙwarai da gaske za su iya buga. Yace dan an buga wasanni uku bai gwada 'yan wasan sun fara fafata wasa ba shi yake nufin ba za su iya buga wasa tare ba. Abin da yake kenan, ya ce za su iya buga wasa tare ga baki ɗinsu. To bayan wannan ganawansa da manema labarai sai ga rahotanni daga majiyoyi da ke da kusanci da ƙungiyar ta Real Madrid sun ba da tabbacin cewa Real Madrid din za ta fara karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad da waɗannan jerin 'yan wasa guda uku, Vinicius, Kylian da ɗan wasa Rodrigo, duka a cikin tawagar farko na ƙungiyar ta Real Madrid. Bayanan sun tabbatar da cewa Franco Mastantuono a wannan karon shine zai zama ɗan kallo tare da ba da dama Rodrigo shi ma domin ganin cewa ya fara wannan kara kamar da bayanai suka tabbatar. Duk da na ga Alonso an masa tambaya dangane da gasar cin kofin duniya na yin ƙasa da shekara 20, ya ce Mastantuono babu inda za shi. Yawa dan haka suke da hurumin sahale masa idan gana sansanin ƙasar Argentina, dan haka ba za su sahale ba. Zaman sa zai a sassanin Real Madrid ya ci gaba da murzale. Da nake to yanzu ko Barcelona ne aka ce musu kayan mal, kai ma ka san abin ba zai yi ba. Ban ga laifin ku ba, ku riƙe kayan ku. Xabi Alonso ya tabbatar da cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din ɗan wasanta tabbas suna ɗauke da gajiya a jikinsu bayan dawowa daga hutun wasannin ƙasashe, amma ya ba da tabbacin cewar ɗan wasan sun dage, suna ƙoƙarin taka rawa, suna ƙoƙarin ganin sun sa kansu a mataki mai kyau domin tunkarar wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Alonso ya tabbatar da cewar babu wani ɗan wasa da ya da rauni a jikinsa. Xabi Alonso ya ba da ƙarin bayani dangane da maganan wato raunin ɗan wasa Jude Bellingham.
Da ma Eduardo Camavinga, inda ya tabbatar da cewa yana fatan ɗan wasa Jude Bellingham zai kasance a shirye domin tunkarar wasanni a watan Oktoba kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ya bayyana cewa Bellingham yana ɗakin ɗaga nauyi, yana aiki tukuru, ya dangana sansanin atisayen Real Madrid, yana atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar, amma kuma baya iya haɗa jiki da su sakamakon cewa bai kai wannan matakin ba na murmurewa kamar da bayanai suka tabbatar. Amma ya ba da tabbacin cewa Jude yana ƙoƙari domin ganin cewa ya da nan ba da jima ba, inda ya bayyana cewa shi ma Eduardo Camavinga nan ba da jima ba zai shiga tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a ci gaba da fafata wasanni da shi a gasar cin kofin La Liga da ma gasar cin kofin Zakaru. Bayan ya gama wannan bayanin gaba ɗaya, duk da ya magana dangane da maganar hukunce-hukunce da alƙalan wasa suka yanke dangane da wato dokoki kwance hukunce-hukunce da kwamitin alƙalan wasa suka yi gyara a kai. Ka san mun ka bayani a faifan bidiyo da live da muka yi na wato hukunce-hukunce da alƙalan wasa suka yanke, wanda wannan kwamiti an kafa shi ne domin duba na tsanaki dangane da wato irin waɗannan hukunce-hukunce da ake ganin akwai alamar tambaya a kai. Ya ce to wannan kwamiti ƙwarai da gaske abu ne mai kyau. Yace kuma yana da kyau tare da muhimmanci a duk lokacin da aka yi kuskure a gyara, wanda saka wannan a cikin zukatan alƙalan wasa a cewar Alonso zai rage yawan kurakurai da ake tafkawa a gasar cin kofin La Liga dangane da wasu hukunce-hukunce. Kwarai kwa da gaske wannan bayani na kaka ke. To bayan Alonso ya gama gana da manema labarai gabaki ɗaya, Real Madrid sun kammala atisayen su duka har sun dangana birnin San Sebastian ta ƙasar Spaniya. Sai ga bayanai da suka tabbatar da cewa Antonio Rudiger ya samu rauni a mintin ƙarshe na atisayen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Atisayen su na tunkarar wannan wasa ba a mintin ƙarshen nan ya samu rauni kamar da bayanai suka tabbatar. To bayan nan bayanan sun ba da tabbacin cewa Rudiger fa sai a hankali, saboda Rudiger yanzu ana tunanin zai jinyar watanni 2 zuwa 3 ne. An ce idan ya da wuri ma watan Disamba ne, a nan ne zai da domin ganin cewa ya shiga fafutukar tunkarar wasanni wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Nace Allah sarki, dan wasan Isa Muhammad na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Da sabon nan fa buga magana sama safiyar Juma'a mun dan tattauna dangane da Antonio Rudiger nan a cikin sansanin Real Madrid. Nace ba sa kyauta, sun karar da shi yanzu kan ya gama karewa, saboda yaushe yaushe kafin gasar cin kofin Club World Cup ɗin nan bai je a tiyata ya waye waye ya dawo bayan ya gama ɗaura jikinsa kaman goro. Allah ku yi haƙuri ku rabu da shi haka ya isa. Ku ce masa ya je gida kwanta a bashi fansho da gratuity dan sauran miliyoyin da suke asusun Real Madrid a kora shi. Ina ga a tattauna da muka yi da Ibrahim Dagin da kace da Buhari Lawan da Sani Finisha ne muka yi magana kan Antonio Rudiger. To Rudiger fa ina gaskiya abubuwan sai a hankali yanzu, abubuwan sai a hankali. Ina ba zai iya ba, ba zai iya ba, kai ba zai iya ba. Rudiger ya kare, ku yi haƙuri. Yawa ya zama cewa da yanzu an lallaba shi an gara shi kamar tayan mota. Kakan wasa ta kammala in contract sai kare ma shikenan, kada a kara masa. Ya tafi Saudi Arabia haɗa wasu 'yan salalla kuma duk kafin ya jingine. Tunda ka san musulmi ne, na ga ɗauki wani bayani a shafin sa na Instagram ya wallafa inda yake magana dangane da haƙuri da kuma amincewa da duk abin da Allah ya turo maka. Nace to ai kai tawakkali shikenan. Magana ya riga da ya kare, ka riga ka yaki dukkan kalubalen da kake fuskanta a wannan mataki Antonio Rudiger. Abin da ya rage kawai shine ka dan tattara ɗan komatsanka, wallahi ni ne shi haka zai dan tattara kana in tafi can ƙasar Saudi Arabia ko Al Nassr in je dan samu sun samu wani wuri in makale, ko wata ƙungiya ne kawai in samu wuri in shiga kawai in yi kwancana. A ɗan miliyoyi na suna shiga dan buga ƙwallon shekara 1 2 shi kenan. Sai in koma gida kawai ƙasar Jamus in zama mai shari'a kan wasanni. Ka san haka ake yanzu. In ka jingine kawai sai ka zama mai shari'a kan wasanni shikenan. Sai ka fito ka faɗi abin da ranka ya ga dama, hankalinka kwance. Wallahi tallahi. Kuma sai a zo a yi ta bayani akai a ce ai wane ya ci kaza da kaza da kaza. Allah ya kyauta. Za mu jira mu ga karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad filin wasa na Real Arena da misalin ƙarfe 3:15, wanda alƙalin wasa Gil Manzano shine zai alƙalanci wannan karawa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu ko shakka babu. Alhajin Allah ya ne za mu nausa ƙasar Spain, ƙasar Ingila ne ko kuma ake ciki nan akwai wasanni. Bari mu je nan mu ga abubuwan da suke shirin faruwa. Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, karawar Brentford da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Karfe 12:30 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za ta tunkari Nottingham Forest a filin wasa na Emirates. Wannan wasa wasa ne wanda zan iya kallon ka a cikin ido, in kai ne sarkin yaƙin Arsenal ma, in kai ne ma wane ne ma, in kai ne shugaban gaban ƙungiyar Barista Umar ko Kabiru Karama ko Kabiru direban trailer ko baban Gumera ko waye kai, zan kalle ka a cikin ido in ce maka wannan wasan ba wasa ba ne da Arsenal za ta zauna ta yi yarjejeniya ma da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest. Wasa ne da Arsenal ya kamata ta taka wuyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest tun kafin rana ta faɗi. Kai tun kafin rana ta zo tsakiya, tun da 12:30 ranar ta zo tsakiya kafin ta gota kun riga kun gama da su.
Kafin abincin rana ya sauka, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kamata ci sun gama da Nottingham Forest, in dai har sun fito wannan kakar da aniyar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ne, kamar yadda kuka Leeds United. Wannan irin wasan shine wasan da za ku murƙushe wuyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest ku kwashi maki uku, musamman bayan abin da ya faru karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kafin hutu da aka tafi na wasannin ƙasashe. Wannan bugun tazarar da Dominic Szoboszlai din ya zira, wannan ya riga ya wuce. Yau yanzu lokaci ne da za a mai da hankali da za a yi a ga an banta da wannan, an kuma ɗauki fansar abin da ya faru. Ka san wani lokaci ba wai rashin nasara ba, a martanin da za ku mayar bayan rashin nasarar shine mafi muhimmanci. An gama cefane, tawaga ta kammala. Arteta yanzu shine ke ƙoƙarin zama matsala a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da irin wannan tawagar 'yan wasan da suka ɗebo. Irin wannan wasan babu tsoro ba. Kar kai tunanin wai Forest ne sun sallami mai horaswa, sun ka sabon mai horaswa Ange Postecoglou. Kar da ka kuskura ka ba su dama. Shine kawai. Kar ma ka ba su dama, kai ne babban, nuna musu kai babba ne, kai ba sa'an su ba ne, shikenan. Ba wani maganar dogon shirya wannan karan ba. Maganar gaskiya, ba wani magana da za a zauna a yi ta bayanin kaza da kaza. Kuma ka san me, tafiyar mai horaswa Nuno Espirito Santo matsala ne wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest, musamman a irin wannan lokaci da kakan wasa ta riga da ta kankama. Da a ce kaka bata kankama ba ne, zan ce to shikenan, yana da ɗan sauran damar sa, yana da ɗan sauran sa'ar sa a hannunsa, yana iya yin wani abu domin ganin cewa a sansanin atisaye 'yan wasan sun ƙara fahimtar abin da yake so. Amma kuma in ka dubi irin salon da shi mai horaswa Nuno Espirito Santo ya amfani da shi kafin barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest, in ka kalli abin da shi Postecoglou yake ƙoƙarin shigowa da shi cikin sassanin wannan ƙungiya shine tashin hankali. Dan shi Nuno Espirito Santo damuwarsa shine 'yan wasansa na baya su tare gida, duk abin da ya zo gaban su su cire shi, duk wani abu da ya zama da cewa zai kawo masa matsala ɓangaren tsaron ba ya fita. Shi yasa Nikola Milenkovic ne ina ga sunansa da shi da Murillo nan suka yi bala'i ƙarƙashin jagorancinsa. To yanzu shi kuma Postecoglou damuwarsa shine 'yan wasansa na baya su kasance tare da ƙwallo, su tura gaba, ya zama da cewa sun fitar da wannan highlight din a turanci. Shi yasa aka dinga warware musu aiki a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham kakan da ta gabata. Yanzu ya bar Tottenham ya zo Nottingham Forest ƙwarai da gaske. Idan har ya zama da cewa wannan salon zai ci gaba da amfani da shi bai koyi hankali ba, to akwai matsala. Nan kuma Arsenal ya kamata ce sun ɗauki fansa ta hanyar da ya dace, sun jika musu aiki ko shakka babu, tare da ba su damuwa, tunda filin wasan su ne na wato Emirates. Lokaci ne da ya kamata ce Arsenal din sun share hawayen magoya bayan ƙungiyar su a daidai lokacin da wato suka yi rashin nasara kafin hutun wasannin ƙasashe. Shine bayanin, shine kawai bayani. Kuma kaga akwai wasanni a gasar cin kofin zakaru a tsakiyar mako. Dan haka na ga maka babu wani zance ne rigegeniya, nasara ne kawai a wannan wasan, nasara ne kawai a wannan wasan. Na faɗa na ƙara jaddadawa, ba wani abu da ya rage saɓanin nasara ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan kara ko shakka babu. Ƙungiyar ta Arsenal ta shafe wato shekaru 36 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest bata taɓa doke ta a gida ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci, inda Arsenal ɗin ma shi karan kansa mai horaswa Ange Postecoglou bai taɓa doke wannan ƙungiya ba a shekarun da ya shafe gabaki ɗaya Tottenham cikin wasanni huɗu da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka tunkara a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To yanzu dai ana iya cewar Arsenal ya kamata ta ɗora ne kawai daga inda ta tsaya, don Postecoglou ma a Tottenham ma sai a hankali. Zuwan sa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, Nottingham Forest bai kamata ya canja wani abu ba. Arteta kawai ya kamata ya ci gaba da yi masa ɗiban karan mahaukaciya ne kawai, yana gasa masa gurasar malo, yana jika masa aiki ta hanyar da ya dace, yana kuma ba shi ruwa. Duba da cewar akwai bambanci ƙwarai da gaske tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, ko nagartan ba iri ɗaya ba ne. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal dai bayanai sun tabbatar daga bakin mai horaswa Mikel Arteta cewa William Saliba ya da atisaye a cikin sansanin ƙungiyar, kuma zai iya tunkarar karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest a ranar Asabar nan. Bukayo Saka ne dai kawai bai murmurewa ba, bai kammala murmurewa ba ka a cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal Mikel Arteta. Nace ni abin bai bani mamaki ba. Dama raunin Saliba ai ba mummunan rauni ba ne can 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 can. Kawai ya gagara taka wasa ne kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Kuma ni ban ga gaban Arsenal din ma sun damu ko na minti guda ba. Saboda sun san irin rawar da Christian Mosquera ya taka. Zai iya ci gaba da tsare baya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kuma babu wani abin tsoro. Dan kaga ƙoƙarin da ya akara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wanda filin wasa na Anfield duk da hayaniyar magoya ba da ihu ya shiga cikin wannan kara ya samu daidaiton da yake buƙata, ya kuma ba da muhimmiyar gudunmawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan wasan, duk da cewa Szoboszlai ya riga jika masa aiki a ƙarshen wannan kara. Amma dai ko shakka babu wannan dan wasa William Saliba a cewar Arteta ya murmure da kuma kaga Saka ma yana jinya, amma ba wanda ya buga hankalinsa saboda an san akwai Madueke ga Eberechi Eze wanda yana iya fara wannan kara karo na farko a tarihinsa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. To Madueke dai karansa da Liverpool nan ya samu damar makin da ya kamata a ce abin da ya kamata.
Amma ya gagara. Da a ce Saka ne samu wannan dama da ya tunkari Kerkez ɗin nan ya dinga ɗiban sa haka suna tafiya. Allah, da wani labari muke da billahi azum ina ga maka. Wallahi tallahi, amma da Arteta yayi canji ta hanyar da ya dace don wuri kuma a wani labari yanzu ma ke wato da abin da kake da shi da shi zaka aiki. Arteta kuma tsoron aiki da abin da yake da shi din ma yake. Wallahi tallahi ni ya fara bani haushi yanzu. Saboda na ga maka da ina ɗaya daga cikin mutanen da suke goyon bayan sa 100%, amma yanzu na fara ja baya gaskiya. Na fara ja baya. Tabbas ya taka rawa Arsenal. Ya ceto Arsenal shi kasu wannan matakin da ake ta bayanin ya kamata su ci Premier, ya kamata su ci Premier, ya kamata su ci. To me dalilin da zai sa kai ba za ka yi karisa abin da ka fara ba? Ni shine damuwa na ba kawai. Ya jajirce kawai, ƙungiyar ta jajirce, ɗan wasa su jajirce, su ba da sakamakon da ake buƙata a filin wasa. Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za ta tunkari abokiyar karawanta na Brentford a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford wannan wasa ne wanda za su yi yunkuri na ganin cewa sun samu nasara a cikinsa a wannan kakan wasan ko shakka babu. Inda dai kamar yadda ka sani a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ƙungiya ce wacce ta fara kakan wasa ta bana da kyau. Dan in ka duba alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa cikin shekaru 7 wannan shine karo na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta fara kakan wasa tare da yin nasarori guda biyu a cikin wasannin ta uku na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san me? Chelsea suna burge ni. Ba ma magana dangane da ƙungiyar ta hanyar da ya dace wani lokaci. Amma na tsauna na yi nazari kan lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, na gane cewa sun kama hanyar gaskiya. Me yasa na ce maka sun kama hanyar gaskiya? Za ka iya ɗora yaddanka akan wannan ƙungiya a halin yanzu. Saboda irin waɗannan wasannin su ne wasannin da ake tsammanin ƙungiya ta dinga lashe su. Dan ƙungiyoyi da dama ka sani kafa ƙarfin su. To Chelsea ta dage a wannan kakar tun daga mintin farko ta fara lashe irin waɗannan wasannin gaba ɗaya. Kuma dama idan zaka ba da matsala wa jerin ƙungiyoyi a saman teburin gasar ajin Premier, irin waɗannan wasannin murƙushe wuyan abokan kara ake. Sai ka gwada wa manyan da ku nake jira da zan iya taka tare da ku, idan ku zo sai mu ɓarje mu ga wane ne gwaskan a cikin mu. Dan Chelsea yanzu haka alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa wasannin su 19 da suka gabata a gasanni daban-daban sun samu nasara a 16 daga cikin waɗannan wasanni 19 kamar yadda bayanai suka nuna. Kuma bayan nan a shekara ta 2020 da wato biyar ɗin nan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a filin wasa na Stamford Bridge ba a duke su ba ko sa guda. Duk da ba a Stamford Bridge za su buga wannan wasa ba ƙwarai da gaske, kawai dai alƙalmar ƙididdigan sun buɗe mu ne ta wannan wurin, kuma dole mu dube su ko shakka babu. Abin da yasa nace maka za ka iya ɗora yardanka akan tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kenan yanzu. Kuma duk ba wannan ba fa, kar ka manta ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea yana ɗaya daga cikin ɓangarori, ko in ce shine ainihin ɓangaren ma da muka fi bayani akai. Muna ta bayanin cewar ai su Trevor Chalobah ba za su iya ba. Ana ta bayanin cewar haba in dai su Badiashile ne ai akwai matsala. Ana ta bayanin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta rasa Levi Colwill a wasannin su 15 da suka gabata ba sun buga car ba a zira musu ƙwallo a raga ba. Billahi wasa tara suka buga babu ƙwallo a rakar su ko guda ɗaya. Crystal Palace ba su ci su ba a wannan kakar. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United ne kada aka zira musu ƙwallo. Wasan da suka buga da Fulham duk da sun yi cuta ba a ci su ba a wannan wasan. A ji tsoron Allah ne. Yawwa, mu shawara muke bayarwa, mu gaskiya muke faɗa, a dai ji tsoron Allah. In za a ci, a ci ta tsaftatacciyar hanya, kar a cuci yara. Yawwa, kada dai a cuci yara. Amma duk da haka ba alƙalmar ƙididdigan na gaya maka sun ba da gagarumin rinjaye wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, shi yasa nace kana iya ɗora yardanka akan wannan ƙungiya. Hankalinsu a kwance ki, ba sa buga hankali, lallaba abubuwa suke, suna riƙe wasanni, suna mamaye wasanni, suna kuma samun nasara sakamakon irin nagarta da suke ɗauke da shi a cikin sansanin wannan ƙungiyar a wannan kakar ko shakka babu. Bari su shiro kan tawagarsa ba, bari su shiro kan tawagarsa ko shakka babu a daidai wannan lokaci, amma suna da gwaje-gwaje masu ɗumi a makon da za a shiga ko shakka babu. Daga kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford suna da Bayern Munich tsakiyar mako kafin tunkarar Manchester United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kamar yadda jadawalin wasanni ya tabbatar ko shakka babu. Amma ni ina ƙara jin a dai tsoron Allah, kar dai aje a cuci yara kamar yadda kuka yi Fulham. Ka san wani tsiya da Fulham suka yi, wai da suka tashi ƙwallon da ɗan wasan su wannan wane ne, Harry Wilson ne sunansa ne ko menene, na manta sunan gayan na wallahi, wani ɗan guntun yaron su mai ɗan zafi, ƙwallon da yaron ya ci ka san me suka sai suka zaɓe ta a matsayin ƙwallon da ta fi cuwa a gasar cin kofin Premier na ƙungiyar a watan Agusta. Nace Allah ya biya. Wallahi na ga maka sai suka zaɓi ƙwallon, tunda ai an ba da tabbacin cewa ƙwallon bai kamata a ce an soke ta ba, bai kamata a ce alƙalin wasa na na'urar bidiyo ya shiga cikin ƙwallon ba. Nace kuna da gaskiya, sai a wa'azi wa Chelsea.
Su ji tsoron Allah kuma a daina cuwa-cuwa, shine kawai abin da zamu ga muku. Amma dai wannan kara babu wani abu da nake tsammani sabanin ƙungiyar ƙwallon kafa da Chelsea da nasara, sakamakon ciwon ƙwarai da gaske duk waɗannan bayanan sun ba da rinjaye wannan ƙungiya. Kuma idan ka dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford, sun ci fanar da 'yan wasan su daban-daban kasuwar da ta gabata masu kyan duk sun sayar, ai ba wanda zai sai gura gurbi dama. Kwarai ku da gaske, mai horaswa Thomas Frank yanzu haka yana Tottenham, Brian Mbeumo na Manchester United, Yoane Wissa yana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Kowa ya tafi, har mai tsaron kansa sabo ne yanzu haka, duk da sun kawo Dango Ouattara daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato menene sunan su AFC Bournemouth, amma duk ba shi yake nufin cewa sun maye gurbin nagartar Mbeumo da suka ce fanar da wannan Dango Ouattaran ba. Ina sun dai maye gurbin sa kawai, amma ba magana nagarta da kuma rawar da Brian Mbeumo ke taka shine abin da suka kawo Dango Ouattaran yi ba. Ai ba zai yi ba, ai ba ma haɗi ko da minti guda. Shine na ga maka Chelsea wannan wasan yana hannunta, kuma kana iya samu wato tabbaci na kashi 50 cikin 100 na cewar Chelsea tana da rinjayen samun nasara a wannan kara. Kuma wannan ya kamata ya kasance wani wasa ne da za su share fage domin ganin cewar sun kasance a shirye don su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich da kuma ƙungiyar ta Manchester United a mako mai zuwa a gasar cin kofin zakaru da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, la'akari da waɗannan bayanai da muka karɓa daga cikin sansanin wannan ƙungiya. Za mu jira mu ga lamarin da zai kasance. Bara mu dubi bayanai sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, Manchester United, Manchester City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona dangane da shirye-shiryen su ma na tunkarar wasannin su. Bayan nasarori guda uku a cikin wasanni uku na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool Arne Slot ya lashe kyautar gwarzon mai horaswa na watan Agustan shekara ta 2025 da ta gabata saboda rawar da ƙungiyar su taka. Sun doke AFC Bournemouth, sun doke Newcastle United, sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kuma ƙwallo guda ɗaya tak ya ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Liverpool Dominic Szoboszlai ya zira a ragar Arsenal bugun tazara ita ce ta lashe ƙwallon da ta fitowa a watan Agusta na shekara ta 2025 kakan wasa ta bana, wata na farko a wannan gasa. Ko shakka babu, nace kwalliya ta biya kuɗin sabulu, da zakaru sun ɗora daga inda suka tsaya. Su ne zakaru masu jajayen kai tunda sun gagari kowa yanzu haka a gasar ajin Premier. Sun kama ƙungiyar da tafi kusanci da su ma a gasar ajin Premier kakan da ta gabata sun murƙushe wuyanta. Ana maganar ɗaya mai ban haushi ɗan ƙwallo guda ɗaya tak da Dominic Szoboszlai ya zira a ragar ƙungiyar shine tabbatar da cewa Liverpool yanzu haka tana saman teburin gasar ajin Premier, kuma ita kaɗai ce ƙungiya guda ɗaya tak wacce ta lashe wasannin da guda uku na farko duka a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakan wasan. Na gaya maka babu dai wani bayani a cikin sassanin Liverpool sai dai Alasan barka kawai sakamakon yanayin yadda abubuwa suke tafiya. Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar shirye-shiryen su na tunkarar kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Balli a ranar Lahadi ya gana da manema labarai. Arne Slot a bayanansa an fi mai da hankali ne kan tambayoyi wato dangane da ɗan wasa Alexander Isak na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Mai horaswan ya bayyana cewa ya ji daɗin yadda mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba da ƙasar Sweden ya tafiyar da abubuwa kan lamarin Alexander Isak. Ya ce mai horaswa ne mai wayo saboda ya sani idan har Isak ya buga mintuna 90 a wasa ko da guda ɗaya ne akwai matsala. Yace shi yasa bai sanya shi ya buga wannan wasa ba sakamakon duka ɓangarorin suna tsoro kada Isak ya samu rauni, rauni ne wanda zai ajiye shi na dogon lokaci a cewar mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Arne Slot ya ce bai wani gana sosai da ɗan wasa Alexander Isak ba, amma yana buƙatar ƙarin sani dangane da wannan ɗan wasa kuma ya san wane ne shi. Yace za ku samu lokaci, ya kar ku damu. Za ku samu lokaci. Eh, tunda yanzu wasannin gasar ajin Premier sun riga sun dawo. Kaga daga an buga wasa guda ɗaya yanzu a Premier, kuna da ranar Litinin kafin Talata, Laraba ku yi nazari a gasar cin kofin zakaru. Wataƙila kuna iya ganawa wannan lokacin. Amma kuma dama haka abin yake, sai a hankali a hankali. Ana tafiya ana tafiya kafin kowa ya gama sanin ɗan uwansa, musamman idan kai sabon ɗan wasa ne ka shiga sabuwar ƙungiya. Amma na ga maka na ga Isak sai zura ƙwallo yake ta sansanin atisayen nan ba, wallahi ci kawai yake. Babu dare babu rana, duk lokacin da aka nuna maka faifan bidiyon sa a sansanin Liverpool ƙwallo kawai ke zira raka. Dan ƙwallo kan ba san saya. Wallahi tallahi dan ƙwallo kan Liverpool ta tsaye shi na gani in faɗa na ga maka. Kawai abin da zamu jira mu gani shine ya abin zai kasance, tunda Isak ɗin ƙwarai da gaske ka sani shekarun da ya shafe a gasar ajin Premier ya taka muhimmiyar rawa ne wa Newcastle United, shi yasa ta buƙaci maƙudan kuɗaɗe fam miliyan 120. Ita ko Liverpool ta ce kuɗin akwai su, ta cire maƙudan kuɗaɗen ta danƙa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunan su Newcastle ta karɓi wannan ɗan wasa. Mai horas da 'yan wasan Liverpool ɗin Arne Slot ya tabbatar da cewa Curtis Jones ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin ya samu rauni kuma ba zai murza wannan wasa da ƙungiyar ta wato Liverpool za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley a ranar Lahadi mai zuwa ba.
Ina ga to a lokacin da aka taka shi ne a karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ka san akwai takun da aka masa ana aka samu wannan bugun tazarar da Szoboszlai ya zira ta raga. Wannan takun to ina ganin a nan ne, a nan ne. Amma in dai wannan takun ne ko ai ba maganin jin haushi ko ai nazari ko ai nadama na cewa an saka shi ya samu rauni. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan. Tunda a ƙarshe me faru? Ƙungiyar su ta ci riba. Sakamako ya fito ta hanyar da suke buƙata. Shikenan. Magana riga da ya kare. A to magana ya kare, kai dai Curtis Jones ka murmure kawai ka dawo. Saboda suna matuƙar bukatan ka, musamman dan wasa irin sa da yake sauya fasalin wasa a lokacin da ake buƙatar sauyi. Dan abin da yawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kenan, sun saka dan wasa wato Liverpool din sun sanya dan wasa Alexis McAllister, wanda Alexis McAllister ya gwagwarmaya da dumi na irin wannan wasa da kuma yanayin yadda abubuwa suke tafiya. A ƙarshe Arne Slot sai ya nazari, ya ce bari ya saka mutum wanda ya iya riƙe ƙwallo yake gudu da ita, mutum wanda baya jin tsoro zai shiga duk wani firmitsi da tashin hankali shi ma a taka tare da shi. Kaga ƙarshe mai faru? Kwalliya ta biya kuɗin sabulu saboda sakamakon ya fito daga wannan ɗan wasa, duk da cewa yanzu fa yana ɗakin jinya, ana nan ana duba shi, ana bibiyar lamarinsa, ana bibiyar rauninsa. Amma fulli kan ai ko da Curtis Jones ko babu ya kamata ku nasara, inda Ryan Gravenberch yana nan, haba senior man kenan. Gravenberch ai jan wuya ne ai. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Ruben Amorim ya gana da manema labarai shi ma a shirye-shirye da suke na tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Amorim ya tabbatar da cewa Matheus Cunha, Diogo Dalot da ɗan wasa Mason Mount duka za su rasa kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City sakamakon raunin da suke ɗauke da shi. Amorim a daidai lokacin da ya ba da wannan bayanin ya tabbatar da cewa ba shi da wani tabbaci da zai iya bayarwa dangane da kwanakin da jerin 'yan wasan za su shafe suna jinya a cikin sansanin wannan ƙungiya. Amma mai horoson ya tabbatar da cewa idan ka haɗu da ɗan wasa Matheus Cunha a wajen sansanin atisayen ƙungiyar ta Manchester United ka tambaye shi, zai ce maka zai iya buga kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Amma dai Amorim ya ba da tabbacin cewa 'yan wasan yanzu haka suna nan suna aiki tukuru dangane da dawowarsu domin ganin cewa sun kasance a shirye domin a lokacin da suka murmure za su dawo fagen daga su ci gaba da tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wasanni da za ta ci gaba da murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Nace akwai wani ɗan manyu a live nan da ya sani a gaban Matheus Cunha, raunin Cunha to kaji. Amorim ya tabbatar da cewa babu su a wasan hamayya na birnin Manchester da shi da Mason Mount da kuma Diogo Dalot. Amma ni gani nake wani wasa ne kawai ke ƙoƙarin buga na yaudara wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ba. Dan ni yanayin yadda nake ganin me sunansa Cunha nan, yadda kaga yadda ke tsalle, yana tsalle tsalle, yana guje guje, duk wani tashi faɗa ana yi tare da shi. Ni shi yasa abin yake bani mamaki yanzu ya kalli kai shi da kansa kuma ya ce in ka tambaye shi ma zai ce maka zai iya buga wasa. To sai ba za a saka shi ba kenan. To wataƙila kuma lissafi na likitoci saboda ba sa so ya zama da cewa sun yi kasadar amfani da shi yanzu sun kuma rasa shi na wani tsawon lokaci a wannan kakan wasan. Dan ka sani ba wai kara da City ne kaɗai wasan da ya rage musu ba, akwai wasanni ɗaiɗaiɗai yanzu haka har guda 35 da suke kwance suna jiran Manchester United. Kuma a cikin wannan 35 ɗin sau biyu za su buga da City. Kuma wannan ɗaya daga cikin wasanni guda biyu ne. Na biyun ma hasali filin wasa na Old Trafford za a je a murza shi ko shakka babu. Shi yasa suke nazari watakila biyu uku dangane lamarin kafin yanke hukunci ko shakka guda ko shakka babu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Amorim ya ba da tabbaci na cewa mai tsaron raga Altay Bayindir na Manchester United shine zai ci gaba da tsere raga ƙungiyar a wasan hamayya na birnin Manchester a ranar Lahadi mai zuwa. Abin da yake kenan. Yake zai ci gaba. Nace ai dama bai kamata a ce kai tsaye a irin wannan wasa mai ɗibi a ɗauke mai tsaron raga Senne Lammens a saka shi a ragar Manchester United a wannan wasa ba. Duk da shi da kansa Amorim ya ba da tabbacin cewa nan da wani ɗan takaitaccen lokaci mai tsare raga Senne Lammens zai kasance a shirye domin tsare raga ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Nace dama bai kamata ba. Ka san ko lokacin da Arsenal suka ce Funo da fita an bar Ramsey ya ci gaba da tsare ragar ƙungiyar. Sai bayan wasa ɗaya biyu na uku kawai aka saka shi. Daga Arteta ko cire Ramsey ya saka menene sunan sa Raya shikenan. Har yau Ramsdale bai sake tsare raga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a matakin da yake so ba. Karshe ba ga ya bar ƙungiyar ya tafi shi kan an kore shi, magana ya riga da ya kare. To abin da ina ga Amur muke ƙoƙarin yi kenan, a hankali a hankali shigar da shi cikin tawagar a wasanni marasa ɗumi, wasanni marasa zafi da idan ya kuskure ba za su kashe masa ƙwarin gwiwarsa 100% ba. Dan ka san kuskure a wasan hamayya na birnin Manchester kuskure ne da magoya bayan ƙungiyar zai yi wuya su yafe maka, za su dinga kallon ka da wannan abu kullum. To shi yasa Amur yake irin wannan nazari shi ma, kada a yi sauri a lallaba ababen ta hanyar da dace, a ƙarshe kuma a samu abin da ake buƙata. Dangane da Andre Onana wanda na gan shi ya je ya ɗauki rigar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Trabzonspor ya canja abin da yake fuskar wayansa daga hoton Manyu, wanda ma kuskure suka yi ba, wala kuskure suka yi. Dan in ka lura agogon da ke wayan da ke hannun mai tsaron raga menene sunansa Andre Onana, Wayansa lokacin da fuskan Manchester United yake wajen ƙarfe 8:26 ne. Lokacin da ya koma kuma hoton Trabzonspor 8:25. Kaga an samu matsala. Masu sauye-sauye abubuwa da gyare-gyare ba su gyara da kyau ba. Nace to ka gani, to in ka san in dai muka kalli abu za mu kalle shi da ido biyu ne. In muka kalla da ido ɗaya na farko sai mu sake mai da hankali kuma mu sake masa kallon kurilla. In ka kalle shi da kyau sai ka ga inda kurakurai suke, sai ka ga inda aka kwafsa, sai kuma ga inda ake tunani domin ganin cewa an isar da wani sako. Sakon ya riga da ya isa, mun riga mun gane shi. Magana ya riga da ya kare, na ga maka. Manchester United dai bayanai sun tabbatar da cewa daga bakin mai horaswa Ruben Amorim sun fahimci cewa a wani mataki kowane ɗan wasa yana buƙatar sauyi, kuma sun gane cewa abin da Onana yake buƙata kenan, shi sa suka sallamar da shi daga sansanin wannan ƙungiya. Amma Amorim ya yi fatan alheri wa mai tsaron raga Andre Onana, inda yake ganin cewa yana buƙatar sauyin waje ne, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin wannan mai horaswa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kaji dai yanzu menene sunansa, Mount bayana. To ya zama da cewa Sesko zai fara kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kenan, ya kamata ya fara fa. Duk da kai ma akwai bayanai da suka fito suka tabbatar da cewa mai horaswa Ruben Amorim ba dan wasa Benjamin Sesko yake buƙata ba dama a kasuwar da ta gabata ba, ba shi ya buƙaci aka masa ba. Ka san wa yake so? Ollie Watkins na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa shine dan wasan da ya buƙaci aka masa. Amma kuma Christopher Vivell ya nace lallai lallai ya fi so a cifano Benjamin Sesko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Yanzu dai ga Sesko, amma bari mu zuba ido mu ga mai horaswa Ruben Amorim din ya zai shi da Benjamin Sesko a wannan kakan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Bayanai sun tabbatar da cewa United tana nazari na ganin ta yi tayin sabon kontragi wa ɗan wasanta na bayan Lisandro Martinez wanda yake jinya a halin yanzu, duba da cewa kontraginsa zai karkare a shekara ta 2027, kuma ba sa so ya kai ƙarshen shekara ta 2026 ya zama da cewa bai sabanta wannan kontragi ba. Bayanan sun ce United tana fatan kafin ƙarshen kakar wasa ta bana za ta kammala dukkan wasu yarjejeniya daga zaran yana daga wato wannan jinya, domin ganin cewa ya sabunta kontraginsa ya ci gaba da murzale da wannan ƙungiya. An bayyana cewa yanzu haka Man U ta shiga tattaunawa inda za ta dinga fafata wasanni na sada zumunta a tsakiyar mako domin ganin cewa sun cike giɓin da wasanni a gasar cin kofin zakaru ko gasar Europa ya bar musu a tsakiyar makon, kamar da bayanai suka tabbatar. Za su dinga buga wasanni a gaban magoya baya wanda za su dinga biya suna kallon su, wataƙila a babban daular Laraba wato United Arab Emirates kenan, kamar da bayanai suka tabbatar. La'akari da irin kuɗin da suka samu fam miliyan 7.8 a wasanni da suka fafata a yankin nahiyar Asiya bayan karkare kakan wasan da ta gabata. Manyan ne yake saka mu je City da Allah. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City Pep Guardiola ya gana da manema labarai shi ma a shirin sa na tunkarar wasan hamayya na birnin Manchester tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Bayanin mai horaswa Pep Guardiola ya karkare ne akan matakin wato shirin tunkarar wannan wasa. Amma sai dai an masa tambaya dangane da wasa da suke shirin murza da Manyu da kuma makomar sa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Aka tambaye shi ya ne kam yana nazarin barin wannan ƙungiya ne a daidai lokacin da ake fuskantar wannan ƙalubale, ce ina baya wannan nazarin ko na minti guda. Yace zai bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ne a daidai lokacin da yake ganin cewar ya dace ƙungiyar ta Manchester City ta samu sauyi dangane da maganar ɓangaren mai horaswa. Yace amma a wannan matakin ji ya ce tabbas shine mutumin da ya dace wannan aikin, kuma ji yake dole ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City sai ya ƙoƙari na ganin ya farfaɗo da ita, duba da irin yanayin da abubuwa suka tafi musamman a kakar wasan da ta gabata a cewar wannan mai horaswa. Yace wannan ita ce kakarsa ta koma a sansanin wannan ƙungiya, dan haka babu wani zance na maganar nadama ko kuskure. Hasali ma alfahari yake da abin da ya cimma a cikin sansanin wannan ƙungiya a cewar mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ta Manchester City. Yace a to a shekara 10 me baka ci ba? Shine alamar tambaya. Lokacin da ka zo za su iya cewa sun lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, suna iya kallon mu su ce eh ai sun samu nasarar lashe kofuna a ƙasar Ingila duk dai ba abin da ba su ci ba. Amma kuma ka zo ka ba su wato tabbaci na mamaye wannan gasa ga baki ɗaya Pep. Bayan nan ka gasar cin kofin zakaru, abin da babu wani mai horaswa da ya taɓa yi a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Duk kai waɗannan ababa. A ƙarshe kuma ai bayan da aka yi haƙuri za da kai. Wanda ya kalle kamar za a ce zai kore ka a sansanin Manchester City, ya kamata a kai shi asibiti a bincike shi ne. A to kai ya kamata ka tashi in ka ji ba kanta dare in yi da safe ka ɗauki jakar ka ce to bani fa bisala na yi tafiya ta. Shi ne kawai magana ta gaskiya a cikin sansanin Manchester City a halin yanzu. Pep a shirin sanatin karar Manchester United ya tabbatar da cewa Ryan Aït-Nouri, Umar Marmoush da Rayan Cherki jerin 'yan wasa ne da dukansu Ba za su tunkari karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ba, inda ya bayyana cewar John Stones shi kuma babu tabbaci na cewar zai iya tunkarar Manyu wasa da za su murza a ranar Lahadi. Pep ɗin da ya bayyana cewar bayan hutun wasannin ƙasashe da za a tafi na watan Oktoba, bayan wannan hutu ne dan wasa Umar Marmoush suke sa ran cewa zai murmure, zai da fagen atisayen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a ci gaba da tunkarar wasanni da shi ta hanyar ya dace, a cewar wannan mai horaswa. Yake to Umar da ya ji jiki gaskiya. Da sauƙi ma tun da raunin bai muni sosai ba, tunda na ga ce wasu 'yan makonni ne ake sa ran cewa Umar zai yi jinya kafin ya dawo ya ci gaba da murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Tunda kaga kafin bayan hutun wasannin ƙasashe na gaba ana maganar makonni 5 ne kawai. Eh, shikenan. Makonni 5 ne, babu yawa ko da minti guda. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Pep mai horar da 'yan wasan Manchester City ya bayyana cewa tabbas da aka tambaye shi kan shin mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma zai fara karawa da Manchester United, ya ce bari mu gani. Abin da ya ce musu kenan kawai, ce bari mu gani. Abin da ya faɗa kenan. Nace to shikenan, mu ma za mu jira mu gani. Allah kai mu Lahadin magana da lamarin zai kasance. Na gani sai suka shi ki yana cewa dogo ne, yana da girma, yana da tsayi, yana da waye, duk dai babu abin da bashi da shi. Nace amma bai yi buga ƙwallo da kafa ba. Kuma tawagar Pep abin da suke buƙata kenan. Amma bari mu gani, ni ma in masa ta abin da ya faɗa. Bari mu ga yadda abubuwan za su kasance a ranar Lahadi mai zuwa, karan batta wasan hamayya na birnin Manchester tsakanin Man U da wato Manchester City. Manchester birni da Manchester ƙauye za su fafata wannan wasa. A gefe guda bayanai sun tabbatar da cewa Rico Lewis, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, ya sabunta kwantiraginsa zuwa shekara ta 2030 a cikin sansanin wannan ƙungiya. Yaran Tabanu ya ci gaba da zama, yaran Tabanu ya ci gaba da tallafa Pep Guardiola idan yana wannan ƙungiya har zuwa shekara ta 2030, tare da sanya farin ciki a cikin zakatan magoya bayan ƙungiyar ta wato Manchester City. Makargare ta birnin Barcelona. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewa yanzu haka yana shiri ne na ganin ya kira ɗan wasa Marc Bernal domin sanya shi a tawagar ƙungiyar ta Barcelona da za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia a gasar cin kofin La Liga, wasa da za su murza a ranar Lahadi mai zuwa. Marc Bernal dai an bayyana cewa Barcelona ta ki amincewa ya shiga tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya na 'yan ƙasa da shekara 20 domin shirin tunkarar gasar cin kofin duniya na 'yan ƙasa da shekara 20 ɗin, kamar da bayanai suka tabbatar. Nace ban ga laifin ku ba. Yawa yanzu duk wani ɗan ƙwallon da kake da shi, wallahi kada ka kuskura ka bari ki tafi wata gasa, kai kake biyan su kuɗi. Abinda ba dole ba ne in ba tsoro ba su za su ɗauki Yamal mana. Yamal da yake buga tawagar farko na ƙasar Spaniya. Bernal ma da ya buga wasa kakar da ta gabata ta hanyar da dace, da yanzu yana tawagar ƙasar Spaniya nan. Da Rodri ma ya tafi, ba za a yi ta nazarin ba Rodri ba. Ko da duk da ba Rodri masu kan sun yi ta cin wasannin sa, ba kamar City ba ne, ba su rikida ba. Shine kawai bayani. Yanzu dai bayanai sun tabbatar da cewar matashin dan wasa Marc Bernal yana kan matakin da ya dace, murmurewansa yana kan matakin da ya dace a cikin sansanin Barcelona. Har ma ya buƙaci ya murza leda wasan sada zumunta da suka fafata na cin kofin Gampa a watan Agusta da ta gabata. Mahukunta ne suka ƙi sahale masa, inda kamar yadda ka sani, kamar yadda muka ka bayani a wannan shafi, Flick ya furta masa so yake murza masa wasa na shekara 15 ba ya buga wasan sada zumunta guda ɗaya ba a cikin sansanin wannan ƙungiya ba. Shikenan. Shi yasa aka bayyana cewa Barcelona ta taka masa birki a wannan lokacin, tace masa a'a, yawa tace masa in ba zai yi ba, ka nutsu ka kwantar da hankalinka sai ka kammala murmurewa kafin karatu. Yanzu ne an bayyana cewar mai horaswa Hansi Flick yana nazarin kiransa domin murza leda karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia. Bayanai sun tabbatar da cewa Barcelona karan kanta ta so ba da aron Marc Bernal wa jerin ƙungiyoyi a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata a matsayin aro na kakan wasa guda, dan suna ganin hakan zai taimaka masa ya murmure cikin kwanciyar hankali ya kuma samu isasshen lokacin da zai taka wasa a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi. Amma Bernal ya ce ina ba zai yi ba, in ya ce ina ba zai yi ba. Yawa shi so yake zauna a Barcelona, babu inda za shi. Jerin ƙungiyoyi daban-daban musamman na ƙasashen Italiya, ƙasar Como, wace ƙungiyar ƙwallon kafa ta Como kai afuwan da Roma, duk na ga sun yi zawarci na wannan ɗan wasa, har ma da Napoli a wani mataki, ga kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr. Yace mu kuma yaron bai jira mun sa kuɗi akan teburi ba ne. Da mu Al Nassr mun sa kuɗi akan teburi zai bi babansa Inigo Martinez. Inigo ai babansa ne, zai bi shi. Yau zai bi Inigo, zai bi Inigo na gaya maka, sai dai ka gansa Al Nassr kawai su biyu tsakiyar filin mu kirib, ga Brozovic ga shi dan wasa Marc Bernal. Amma yaron ya taurin kai saboda shi damuwar sai murza leda ne wa Barcelona, amma ban ga laifinsa ba.
Yanzu ne shekarunsa na farko farko, ya kamata a ce ya kasance a babbar ƙungiya ne, saboda can ana magana duk wanda ya je kawai daga nan sai jingine takalma ne. Ka je karɓar yan silallanka ne ka samu na karyawa a lokacin da ka jingine takalma, ko shakka babu. Bayanai dai sun tabbatar da cewa Barcelona tana ci gaba da nazari kan lamarin, shi ma Flick yana duba na tsanaki kan lamarin. Daga zaran yanke hukunci ana iya samun tabbaci dangane da shin dan wasa Marc Bernal zai kasance a tawagar Barcelona wasa da za su murza a ƙarshen wannan mako ko koya ne abin zai kasance. Har yanzu a cikin sassanin wannan ƙungiya kan maganar raunukar 'yan wasan tsakiya, Barcelona kamar sun ji jawabin da ne ba. Dan yanzu an bayyana cewa sun fasa jira sai bayan makonni 3 domin duba su ga raunin dan wasa Gavi yake. Bayanan sun tabbatar da cewa yanzu an dawo da abin mako mai zuwa, saboda sun gana a wannan makon da aka karkare. A wannan gana ne suka yi nazari na cewa a ba da mako guda wa lamarin. Idan a yi zama na cewar mako mai zuwa a irin wannan lokacin an bincika raunin Gavi an ga babu wani cigaba, kawai za su yi masa tiyata kai tsaye. In kuma akwai cigaba shi kenan za su ci gaba da bashi magungunan da yake sha, za a ci gaba da lallaɓa shi domin ganin cewa ya murmure ya kuma da fagen daga, wanda ana ganin wannan ba zai fi sati 2 zuwa 3 ba zai da ci gaba da murzale da wannan ƙungiya. Amma mako mai zuwa shine za su yi nazari kan lamarin, in abubuwa ba su yi ba kawai za su yi masa tiyata domin ganin cewa an wato shawo kan wannan matsala ta ta rauni ga baki ɗaya, an wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba. Allah tiyatar ma ya kamata masa kai tsaye fa, barka kan canja magana. Billahi lazi tunda yanzu sun ji wancan magana ta gaskiya. Kaga kan da ta gabata abin da Arsenal suka kenan da dukkan ƴan wasan su da suka samu rauni. Kowa idan ya samu rauni yana fitowa za a tambaya tiyata yake buƙata ko me ke so, ana cewa tiyata ne a tete zai ce a yi masa. Dan su shirya tunkarar ƙarshen kakan wasa shine nazarin mai horsuwa. Ya zaga duk ƴan wasansa da suka yi jinya duk na farkon kakan wasa ya musu tiyata gabaki ɗaya sun murmure, ƙarshen kakan wasan ta zo amma sai dai sun gaza. Wallahi tallahi sun gaza, abubuwan sai a hankali. To bari ne mu jira muga mako mai zuwa inda lamarin zai kasance. Bayanai sun tabbatar da cewa Ronald Araujo ya shafa awa 24 yana zirga-zirga a jirgin sama tahowarsa daga ƙasar Uruguay zuwa ƙasar Sifaniya domin ci gaba da murza wasanni wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Amma dirarsa a ƙasar Sifaniya ke da wuya. Kai tsaye ya miƙe sansanin atisayen ƙungiyar ta Barcelona kuma ya taka muhimmiyar rawa a sansanin wannan atisaye. Nace ba atisaye ba ne damuwar mu da Allah. Ka bari ya zo wasa, wannan ƙwallon da ake ta cin ku na shirme da kake ta bayarwa shine za mu gani ya ne abin da ya kasance. Ba daga atisaye ba ne ko dawowa da wuri ko duk ba shi ba ne. Yawwa, in ba irin ƙwallo zaka taka irin ta Inigo ba kai shirme ne kawai, shine abin da zan ga maka. Cikin kwanciyar hankali ma ko billahi ladi. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A ƙarshen wannan faifan bidiyo sai dai in ce kawai mu kasance lafiya a daidai wannan lokaci. Daga ƙarshen wannan faifan bidiyo kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai da a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai anjima.